Duk wanda yake so ya tsira sai ya kauce ma son zuciya, sai ya kauce ma son zuciya, sai ya kauce ma son zuciya. In hiya illa asma'un sammaytumuha antum wa aba'ukum.
إن هي إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان.
In yattabi'una illa zann.
يتبعون إلا الظن وما تهوى الأنفس ولقد جاءهم من ربهم الهدى.
An zo ana ta maganan su Lata, su Uzza, su Manata da duk waɗannan ababen da aka riƙe koma bayan Allah. In hiya illa asma'un sammaytumuha antum wa aba'ukum. Allah ce duk waɗannan ababen ku ne kuka raɗa musu sunaye da ku da ubanninku kuka mai da su ababen bauta. Ma anzalallahu biha min sultan. Allah bai saukar da wani dalili akan a riƙe su a bauta musu ba. In yattabi'una illa zan, Allah ce ba abin da suke bi sai zace-zace, wa ma tahawala anfus, da abin da zuciyarsu yake so, da abin da ransu yake so, soye-soyen zuciya ne. Saboda haka duk lokacin da kake so ka tsayu akan turba ta shari'a, to ka kauce ma son zuciya. Son zuciya kuma ba za ka taɓa kauce mishi ba sai ka sa addini a gaba. Sai ka sa addini a gaba. Idan addini ya zama shine jagora, to kowa yana bin bayan addini ne, to za ka shirya. Amma in ka saka wani a gaba, addini na bin bayansa, to ƙarshe za ka bata. Jama'a mun fahimta? Wadda ya aiko wannan shiriyar zuwa gare mu shine Allah subhanahu wataala. Wadda ya zo da ita manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah ya samu dace. To sai Allah ya ce qul inni ala bayyinatin min rabbi.
قل إني على بينة من ربي وكذبتم به ما عندي ما تستعجلون به إن الحكم إلا لله يقص الحق وهو خير الفاصلين. قل لو أن عندي ما تستعجلون به لقضي الأمر بيني وبينكم والله أعلم بالظالمين.
Qul, Allah madaukakin sarki ya ce ka gaya musu, inni ala bayyinatin min rabbi, ni fa ina tafiya ne akan hujjoji masu ƙarfi daga ubangijina. Ba da ka nake tafiya ba, ba a zace-zace nake tafiya ba, ba a bisa son zuciya nake tafiya ba. Allah ya ce ka gaya musu inni ala bayyinatin min rabbi, ina kan hujjoji ne bayyananu daga Ubangiji. Duk wanda zai riƙe addini daga asali, duk wanda zai riƙe addini daga Alƙur'ani da sunna, kuma a bisa fahimtar magabata na ƙwarai, zai tafi akan haske. Allah ya ce ka gaya musu ina tafiya ne akan hujjoji bayyanannu min rabbi, daga Ubangiji na, wa kadzabtum bihi, ko kuma kun ƙaryata wannan gaskiyar da na zo da ita. Ma indi ma tasta'jiluna bihi, baya wajena abin da kuke ta nema a gaggauto muku shi. Idan ya musu wa'azi sai su ce to Allah ya musu ruwan duwatsu mana, ba da su bi ba. Wa idh qalu Allahumma in kana hadha huwa al-haqq min indika.
وإذ قالوا اللهم إن كان هذا هو الحق من عندك فأمطر علينا حجارة من السماء أو ائتنا بعذاب أليم.
Wa idh qalu Allahumma, Allah ya ce ka tuna lokacin da suke cewa Allahumma, ya Allah, in kana hadha huwa al-haqq min indika, in wannan alqur'ani gaskiya ne daga wajenka alqur'anin ya zo, fa amtir alaina hijaratan minas sama, Allah ka mana ruwan dutse daga sama, awi itina bi azabin alim, ko ka zo mana da azaba mai radadi. Ba da mu bi ba, ba da mu bi ba. In dai wannan alqur'ani kai ka aiko, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zo da wannan alqur'ani, to Allah ba da mu bi ba, a mana ruwan dutse kawai daga sama. Wa qalu rabbana ajillana Qittana qabla yawmil hisab.
وقالوا
Allahu akbar.
قبل يوم الحساب.
Wa kalu, suka ce, rabbana, ya Ubangijinmu, ajillana qittana, Allah a gaggauto mana kasonmu na azaba, ƙin binka da muka yi, ƙin bin manzonka da muka yi, azabar da za a mana in mun je lahiran, Allah a yi mana azabar a duniya, in mun je lahiran a sake yi mana azaba. Ajillana qittana, Allah a gaggauto mana da kasonmu na azaba qabla yawmil hisabi, kafin ranar da za a yi hisabi. Ba duk iskili ba ne. Allah ya ce kulka ce musu, ma indi ma tasta'jiluna bihi, abin da kuke nema kuke gaggauto da shi din, abin da kuke cewa ayi muku, ayi muku na azaban, ba a hannuna yake ba. Wato ka dubi yadda tsarin Alƙur'ani ya karantas da musulmai, duk abu idan hakkin Allah ne, wa Allah ake barwa. Duk abu idan hakkin Allah ne, kar ka shiga ciki, kar ka shiga ciki, kar ka shiga ciki. Iya abin da aka baka na hakkinka ka tsaya a cikinsa, kar ka shiga wani hakki na Allah. Doka ne a musulunci, doka ne, Alhaji Aliyu, doka ne matarka ta saka hijabi, doka ne na Allah. Ba ka da hurumi akan saka hijabinta. Dole ta saka hijabi, dole ta saka hijabi, dole yarka ta saka hijabi, dole ta saka. Babu zaɓi. Wannan Ubangiji ne hukunci akan haka. Dole ta sa, dole ta sa. Jama'a mun fahimta? Ke ma baki da zaɓi ki saka babban hijabi ki rufe jikinki, dole ne, dole ne. Ba malamai ne suka yi shawara suka ce a dinga saka babban hijabi ba, Allah da ya kera ki ne ya ce shi yake so ki sa. Shikenan, in za ki biyayya ki sa, in ba da ki sa ba, ba da ki biyayya ba, akwai ran da za ku haɗu da shi, akwai ran da za ku haɗu da shi. Kuma ba a ce ki sa ba sai don sawan zai baki kariya ta kowace fiska, ta kowace fiska. Saboda haka duk abu in hurumi ne na Ubangiji, ka bar ma Allah kayansa. Ɗankan nan da ka gan shi, ɗankan nan da ka gan shi ya yi karatun addini, haka Ubangiji ya tsara, dole ya yi karatun addini, ka bar shi ya yi karatun addini. Yana da Allah, yana da wanda ya halicce shi, bawan Allah ne ba bawanka ba ne. Saboda haka ka bar shi ya bauta ma Allah, ya bauta ma Allah, ya yi karatun addini, ya yi karatun addini, ya san waye ubangijinsa, dole ya san waye ubangijinsa, dole ya san waye ubangijinsa. To ya ce ma indi ma tasta'jiluna bihi, baya hannuna abin da kuke nema a gaggauto muku shi, baya hannuna, baya hannuna. Wannan sha'ani ne na Allah. In ya ga dama ya muku azaba, sai ya muku azaba. Idan ya ga dama ya jinkirta muku, sai ya jinkirta muku. Amma ni in zo muku da azaba, ya ce wannan ba hurumi na ba ne. Inil hukumu illa lillah. Babu wani hukunci, hukunci ba na kowa ba ne sai na Allah shi kaɗai. Inil hukumu illa lillah, ay mal hukumu illa lillah. Ba wani hukunci zartacce da in aka hukunta ya zartu sai dai idan hukuncin Allah. Komi yana hannun Allah ne. In Allah ya zartar da shi ya zartu, duk wani shiri in ba na Allah ba ne rusheshe ne. Ya qussul haqq, Allah shi ke ba da labari na gaskiya. In ya ba da labari haka labarin yake. In wani ne ya ba da labari zai iya yiwuwa, zai iya kuma bai yiwu ba. Likulli naba'in mustaqar. Duk abin da Allah ya ba da labari to akwai ranar tabbatuwansa. In an ce ma zai tabbata to zai tabbata. Wa huwa khairul fasilin, Allah shine mafi alkhairin masu rarrabe tsakanin ƙarya da gaskiya. Wannan ƙarya ce tana tafiya akan turbanta, wannan gaskiya ne tana tafiya akan turbanta. To Ubangiji shine mafi alkhairin masu hukunci da rarrabe tsakanin ƙarya da gaskiya.
Allah sai ya ce, ƙul, ka ce musu, lau anna indi ma tasta'jiluna bihi, inda a hannuna yake abin da kuke gaggauto da shi, kuke cewa a gaggauto muku da azaba, la qudiya al'amru baini wa bainakum, ai da al'amari ya ƙare tsakanina da ku, idan aikin ya cika. To amma ba hurumi na ba ne, ba a hannuna abin yake ba, a hannun Allah yake. Jama'a, muna fahimta? Duk abubuwan da suka kalubalanci Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam da shi, mun karanta a karatunmu na baya, sai an bugar musu da ruwa, sai an yanko sama, sai an zo da mala'iku, sai an yi kaza, sai an yi kaza. Duka ya ce duk waɗannan abubuwa da kuka tambaya hurumi ne na Allah, hurumi ne na Allah. Allah ne mai iya zartas da su. Ni manzo ne da aka aiko ni in muku wa'azi. Abinda ke kaina na muku wa'azi, na isar muku da saƙonni na Ubangijinku. Amma a hukunta ku, a saukar da azaba ko ba a saukar da azaba ba, wannan kuma al'amari ne na Allah, amma ni ba a hannuna yake ba. Wallahu a'lamu bizzalimin. Allah shine mafi sani game da azzalumai, wadda suka ɗauki hakkin Allah suka mayar da shi hannun wani Allah, suka ɗauki hakkin Allah suka ba ma wani Allah, suka bauta ma Allah tare da wani Allah, ko suka bauta ma wani koma bayan Allah, suka ɗauki abin da ba hakkin wani ba suka bayar ma wani. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam shi kadai aka wajabta maka bin sa ido rufe. Shi hakkinsa ne. Allah shi ne aka wajabta ma. Duk wani malami duk riƙansa, duk wani malami duk riƙansa, yana daidai yana kuskure, yana daidai yana kuskure, zai yi daidai zai yi kuskure. Duk abin da Annabi ya zo da shi, an baka dama ka bi abin idon ka rufe. Amma duk wani wadda ya zo da wani abu, a bincika dalili. Saboda haka Allah bai takaita gaskiya a malamin garinku ba, Allah bai takaita gaskiya a malamanka ba. A'a, malaminka suna daidai suna kuskure, waɗanda ba malaminka ba kuma su ma suna yin daidai. Kawai dalili da ka kalla na abun tabbatacce ne, e shikenan ya zama addini. Kuma ko daga ɓangaren ka ya zo, in ba dalili shikenan a wuce shi. Idan nagartacce ne, mutumin kirki ne, a mai addu'a Allah ya mishi rahama, shikenan a wuce.